Farko muna Allah wadai kuma Allah tsine dangane da abin da muka gani yana faruwa na bidiyo da yake yawo na 'ya'yan musulmi da suka je zana jarrabawar JAMB, aka sa su suka yi tsirara. Idan na ce aka sa su suka yi tsirara, shine aka sa su suka cire hijabansu. Mu musulmai a gurinmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana, ko in ce kamar yadda yake a addinance mu a gurinmu, mace dukkanin jikinta tsiraici ne, banda tafin hannunta da fuskarta, su kaɗai ne a musulunce ya halatta ta fitar da su bainar jama'a, wannan ba matsala ba ne. Amma banda waɗannan, haramun ne mace a addinin musulunci ta fita ba tare da ta lulluɓe jikinta, ko dai ya zama ta sa hijabi ko ya zama ta sa wani tufafi wanda zai lulluɓe surar jikinta, ba a ganin alamun surarta, domin ayar Ƙur'ani ta tabbatar da haka. Shine sai muka yi mamaki, muka ga wata civil defense a matsayinta na jami'ar tsaro. Na farko ta karya dokar ƙasa, kuma sannan ta karya dokar aikinta, domin babu inda a dokar civil defense, a matsayinsa na civil defense, aka ce idan aka ba shi gadin tsayawa a wani gurin da gurin bincike ne, idan mata yaran musulmai ko matansu suka zo gurin don su wani abu, ko banki ko wani abun da ya shafi harkar wannan zana jarabawar, babu inda aka ce sa su sai sun yi tsirara sun cire hijabinsu. Kamar yadda na faɗa, da cire hijabi, a sa mata ta cire hijabinta a bainar jama'a, mu a wurin mu tsirara ne. Sai dai kai tsaye wani zai alakanta wannan abun ya ce ita wannan matar ta yi haka ne saboda ba musulma ba ce, kirista ce. To ko shakka babu muna da sanan cewa a Bible, addinin Kiristanci bai yadda da mace ta fito da tsiraicinta ba. Duk wacce kaga a matsayinta na Kirista ta fito da tsiraicinta waje, wannan ba Bible ya sa ta ba, ba koyarwar Bible ba ne, wannan ra'ayinta ne, wannan abin da watakila ta gamu da wani lalataccen fasto ne ya koyar da ita haka. Amma a addinin Kiristanci ma akwai church church waɗanda mace ba ta shiga musu da mini skirt, ba ta shiga musu da mini shirt, ba ta shigar musu da kaya waɗanda suke bayyana surarta. Kai ko a nan garin Abuja mun san church church waɗanda a bakin shiga ƙofa zaka ga an saka irin kalar dressing ɗin da ake so mace ta kasance kafin ta shiga. To kaga ko wannan kai tsaye in za mu yi musu adalci, ba za mu ce koyarwar addinin su bace, sai dai abin da za mu ce shine ita wacce ta yi hakan ta yi haka ne don ƙiyayyata da addinin musulunci, na farko kenan. Abu na biyu kuma, ni a abin da na fahimta, ita wannan matar da ta yi haka, ni ina gani inda ‘yata aka wa haka, abin da zan fassara wannan da shi shine ita wannan matar da ta sa yarinya ta cire hijabi ko waɗanda suka sa yara su cire hijabi, ni a iya fahimta ta ma ina ga kamar sun haɗa baki ne da waɗansu suna son su yi wa yaran fyaɗe. Domin in ba fyaɗe za ka yi wa 'yar mutum ba, abin da dokar ƙasa ba ta yarda da shi ba, abin da ba doka ba ne, aka ce inda a dokar ƙasa haka aka ce mace ba za ta shiga da hijabi ofis ɗin JAMB ba, ba za ta shiga da hijabi makaranta ba. Wanda wannan maganar yarinya ko yara mata su sa hijabi, an yi wannan case ɗin a Lagos, an shafe shekaru ana shari'a. Shekarar da ta wuce ina ko shekara 2 da suka wuce, kotun koli ta zartar da hukuncin haramta duk wata makaranta da za ta hana 'yan makarantar musulmai su sa hijabi don shiga makarantar. An yi wannan hukuncin, wannan ya zama doka a Najeriyance. Kotun koli ta zartar da hukuncin ba a yadda saboda kai ba ka son musulmai, ba ka son hijabi, kana da makaranta ko wani abu da ya shafi duk wata harka, a sa yaran musulmai sai sun cire hijabi. Wannan a dokar Najeriya ba a yadda da shi ba. Amma saboda rashin mutunci da wulakanci, saboda ita wannan civil defense din, kamar yadda na faɗa, a iya fahimta ta, wallahi ina tsammanin ta haɗa kai da waɗansu ne za su yi wa yaran fyaɗe, shi yasa aka sa suka cire wannan. Domin banda haka ba wani dalilin da zai sa. Kuma wannan shi yake nuna girman irin yadda aka raina mu a Najeriya. A lokacin da a arewa akwai makarantun boko waɗanda Kiristoci suke zuwa su shiga tun daga jami'a zuwa na ƙasa da jami'a. Ni kaina a secondary, tun daga primary har zuwa secondary, akwai abokina wanda sunansa Kenneth. Wannan Kenneth ɗin tun daga primary, a iya sanin da na masa, tun yana yaro da cross a wuyansa yake zuwa makaranta. Ban taɓa ganin rana ɗaya da wani malami cikin malamai na makarantar da ne, wanda kuma makarantar cikin garin Kano ne tsakiya, kai ka san ana maganar musulunci in an ce Kano an rufe ƙofa a Najeriya. A cikin garin Kano Amma Kenneth, wanda abokina ne, tare muka yi makaranta, tare muka tun daga firamare aji 1, ko in ce tun daga aji 2 muka haɗu da shi har ƙarshen aji 6 na firamare. A secondary shine muka rabu da shi. Saboda haka Kenneth, tun da na san shi, tun da ran da babansa ya kawo shi da cross a wuyansa aka kawo shi, ban taɓa ganin rana ɗaya da wani malami ya ce Kenneth ya cire cross ba. Amma yau an wayi gari saboda wulakanci, saboda wasu sun raina mu. Kuma in an yi haka a ce zaman lafiya ake nema, mu in mun yi magana a ce mu ne muke neman rigima. To mu abin da muke so, tunda abin ya kai ga haka, ko dai dama ana son a hana musulmai masu kishi waɗanda suke son yaransu su sa hijabi, ko ana son a hana su karatun boko. Domin kamar ni, idan aka ce ‘yata idan za ta je makarantar boko za ta zana jarrabawa sai ta cire hijabi, ni gwara ta fasa karatun bokon ni, dan ban ga amfanin karatun bokon ba. Dan a guri na, akan karatun boko babu dalilin da zai sa a sa ‘yata ta cire hijabi kuma in ce wannan karatun bokon ‘yata ce zai ta ci gaba. Wallahi ba za ta yi shi ba. Na rantse da Allah ba za ta yi ba. Shi yasa ma ni ban damu da ni karatun boko bai daɗa da ƙasa ba. Abin da na fi damuwa da shi shine duk ɗana a gidana in ya taso, abin da na fi damuwa da shi shine ya za ɗana ya haddace Alƙur'ani. Shine ni abin da na damu da shi, ya haddace Qur'ani a gabana tukunna ma, sannan in ƙarfafa min bokon, domin boko na ɗauke ta aikin banza, shirme ce ni a guna. In kai a gurinka ka ɗauke ta da muhimmanci, ni ban ɗauke ta ba, kuma ba ran da zan ɗauke ta. Domin ga abokan nan abin da ake wa mutane, maguzanci ne ake koyar da maguzanci ake koya yaran al'umma. Domin abin da ake koya mutane, ba zan ce Kiristanci ba, domin addinin Kiristanci ma bai da wannan ba. A'a, maguzanci. A inda ake koya wa mutane maguzanci, karatun da ba zai ba abin da zai kara maka. Yau turanci ne, na sha faɗa na ce yan bokon Najeriya ba abin da suka iya banda turanci. Mutum nawa suka iya kera wani abu? A gayan wanda ya taba kera jirgin sama, a gayan wanda ya taba kera mota ko reza. Iskancin banza da ya karatun taya turawa aiki ne. To ko a gidana zan ɗauko malami ya koyar da ‘ya'yana turanci, su fita waje ai ta buga da su. Kuma a banza ma ga certificate ɗin da ma na sai da na ƙarya na boge. Mutum nawa ne a cikin majalisa ko mutum nawa ne a senate waɗanda inda za a yi bincike in ba sa ba a samu certificate ɗin na ƙarya ne, kawai turancin suka ji? Saboda haka to mu kiran da muke yi, idan ba za a ƙyale 'ya'yan musulmai su sa hijabi a jami'a ko su sa hijabi a office na JAMB ba, da Allah mu musulmai a ware mana gurin da za mu dinga, 'ya'yanmu za su dinga zuwa suna zana JAMB. In kuma ba haka ba aka ci gaba da tafiya haka, to kun ga da gangan aka je ana yaƙar 'yan Boko Haram, ga cikakkun 'yan Boko Haram. Domin ayan Boko Haram din dama ana yaƙar su ne saboda ba su yarda da boko ba, sun ce aikin gwamnati haramun ne da sauransu, sun ɗauki makamai sun ce sai an yi shari'a musulunci, duk da su ma ƙarya suke. Amma wayannan su ne cikakkun 'yan Boko Haram waɗanda suke son hana 'ya'yan musulmai karatu. Dan duk wanda ɗan 'yar musulmai za ta zo makaranta, za ta zo da jarrabawa, ya ce ba za ta zo da hijabi ba sai ta cire ta yi tsirara. Kaga na farko laifin sa biyu ne. Gashi dan Boko Haram dan yana son ya hana 'ya'yan karatu, domin wani ba zai yadda 'yarsa dan za ta yi karatu sai ta cire hijabi ba. Bayan gashi dan Boko Haram, sannan kuma a haka in ba sa'a ba, inda za a yi bincike a gano cewa suna da alaka da wani wanda yake so ya sa wa yarinya fyaɗe. Domin ba so kake a wa yarinyar mutane fyaɗe ba, me yana naka na cewa yarinya ta cire kayanta? Saboda haka mu zaman lafiya muke so. Duk wani abu da zai kawo tashin tashin yana da kyau a gane ba fa mu muke joganowa ba, fa jogano mu ake yi, jogano mu ake yi. To ba za mu yarda da wannan ba. Wannan an mana mun gani, kuma mun rantse da Allah wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. In an sake mana, za mu fita mu zanga-zangar lumana, mu ɓata wa kowa rai, saboda ba za mu yarda da wannan ba. Ƴaƴanmu, yadda ƴaƴan kowa suke karatun boko, dole ƴaƴanmu a bar su su yi, kuma wallahi da hijabin su har ƙasa. Wacce ta ga damar sa niƙabi ta sa, mu ga uban da zai sa ta cire. Addinin mu ne, babu wanda aka hana addinin sa a Najeriya. Wallahi ba isa a hana mu namu ba. Wannan shine saƙon da muke aika wa duk waɗanda suke da ruwa da tsaki